Labaran barka da asuba.
To labaran zaji cewar kwamishinan 'yan sandan Kano ya bayyana dalilan da suka sa jami'an 'yan sanda suka ƙi yin aiki da umarnin da gwamnan Kano ya ba su na fitar da Sarki Aminu daga gidan sarki na Nasarawa. Gwamna Fubara na jihar Rivers ya sauke wani babban basarake na hannun damar tsohon gwamnan jihar Wike daga kan shugabancin majalisar sarakuna. Sannan yawan mutanen da suka mutu a kwanan nan sakamakon cutar kwalara a Najeriya ya ƙaru zuwa 40. Za a buga gasar cin kofin nahiyar Afirka mai zuwa can ƙasar Morocco. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau muna Asabar kenan 16 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 22 kenan ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Kwamishinan 'yan sandan Kano AIG Usainu Gumel ya bayyana dalilan da suka sa jami'an 'yan sanda suka ƙi yin aiki da umarnin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba su na fitar da Sarki Aminu Ado Bayero daga cikin gidan sarki na Nasarawa. Idan ba manta ba, shekaran jiya ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ta hannun kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Dederi ya umarci kwamishinan 'yan sandan Kano da fitar da sarkin Kano na 15 daga cikin gidan sarki Nasarawa da yake zaune yanzu haka. Sai dai a wata hira da aka yi da kwamishinan 'yan sandan a jiya, ya ce yin aiki da umarnin da gwamnan ya bayar zai kasance tamkar wuce gona da iri. Ya ce gwamnatin jihar Kano ta ba da wannan umarni ta shigar da ƙara gaban babbar kotun jihar Kano a neman ta ba da umarnin a fitar da Aminu Ado ba daga cikin gidan, kuma za a ci gaba da sauran ƙaran ne ranar Litinin mai zuwa 24 ga watan nan na Yuli. To a wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya naɗa sarkin masarautar Abara na ƙaramar hukumar Obio Akpor, mai martaba Eze Chike Wolu Wodo, a matsayin wanda zai jagoranci majalisar sarakunan jihar. Eze Wodo, wanda ya kai wa gwamnan ziyara kwanan nan domin nuna goyon bayansa gwamnatinsa, shi ne zai maye gurbin Sarki Sajin Awushe, wanda ya kasance na hannun damar tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike. Yayin wata ganawa da gwamnan ya da sarakunan gargajiya na jihar ajiya, ya ce naɗin sabon shugaban majalisar sarakunan jihar na da nasaba da rashin taɓuka abin kirki da tsohon shugaban majalisar ke yi. Gwamnatin tarayya ta ce jagoran kamfanin Binance Tigran Gambaryan da yanzu haka yake tsara Najeriya ana yi masa shari'a ne bisa dokar ƙasa, kuma yana samun kulawa dace a ɓangaren kiwon lafiya. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Muhammad Idris ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a. Kalaman nasu dai na zuwa ne kwana biyu bayan da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka biyu suka ziyarci Mr. Gambaryan a gidan ajiya da gyaran hali na Kuje da ke Abuja, inda suka yi kirarin cewar baya samun kula da dace a ɓangaren kula da lafiyarsa. To sai dai ministan ya ce zargin nasu shifcin gizo ne wanda ya kamata jama'a su yi batali da shi. Ta wani ɓangaren kuma, hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta buƙaci da 'yan sanda ta Najeriya da ta nuna hujjar da za ta tabbatar da cewa an yi cuwa-cuwa a ɓangaren ɗaukar sabbin kuratan 'yan sanda da aka ɗauka aiki a kwanan nan. A wata sanarwa da kakin hukumar Ikechukwu Ani ya fitar, ya ce da 'yan sandan ta ƙasa ba ta mutunta nauyin da doka ta ɗora mata na ɗaukar jami'an 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan dai ta ce aikin ɗaukar sabbin jami'an 'yan sanda da aka a kwanan nan cike yake da tarin kurakurai da kuma karɓar na gora a cikinsa. Sai dai kuma magana da yan hukumar ya ce sun damu da yadda ake wofantar da hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke, wadda ta jaddada cewar hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ce ke da hurumin ɗaukar jami'an 'yan sanda. Yayin da yawan mutanen da suka rasa kwanan nan sakamakon barkewar cutar amai da gudawa ya kai guda 40, cibiyar daƙile yaduwar cutuka ta ƙasa NCDC ta ce Najeriya ba ta isasshen rigakafin cutar. A cewar shugaban cibiyar Dr. Jide Idris, tun ƙasar nan ta yi odar ƙara rigakafin cutar kwalara daga cibiyar ba da tallafi na duniya, duk da cewar har zuwa yanzu ba a san ranar da za a kawo rigakafin ba, yayin da buƙatar yin amfani da rigakafin da sauran matakan yaƙi da cutar domin daƙile bazuwarta a faɗin Najeriya.
Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta yi gargaɗi kan hana jam'iyyu damar tasarrufi da gine-ginen gwamnati yayin zaɓen gwamna jihohin Edo da kuma Ondo. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Juma'a, kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da kan masu kaɗa ƙuri'a Sam Olumekun ya ce tsar hayin hakan ya saɓa wa doka na hana jam'iyyu ko 'yan takara damar shiga wuraren jama'a domin yaƙin neman zaɓe. Ya ce a tsawon shekaru matsalar da ke ci gaba taɓarɓarewa harkokin zaɓukan Najeriya shine yadda ake amfani da ƙarfin mulki wajen hana jam'iyyun adawa da 'yan takara damar samun wuraren taron jama'a na gangami da sauran ayyukan yaƙin neman zaɓe. Ya ƙara da cewa don kaucewa shakku, hukumar na son sake da cewa sashi na 95 biyu cikin baka na dokar zaɓe da shekarar 2022 ta haramta amfani da damar da gwamnati ko kuma yin amfani da yin ƙarfa-ƙarfa kenan wajen cin gajiyar wata jam'iyya ko kuma musguna mata. Idan muka dawo nan Kano kuwa, fitaccen kantin na Ado Bayero Mall ya sanar da komawarsa bakin aiki ga dangadan bayan ibtila'in gobara ta shafi wani ɓangare na gininsa. A wata sanarwa da mai magana ko kuma wata sanarwa kenan mai ɗauke da sa hannun Ike Okeke, hukumar kantin ta ce gobarar ta dan haddasa masu katsalandan wajen tsayawar ayyukan suka cokan, amma halin yanzu sun dawo bakin aiki. Tun da farko dai jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kano sun samu nasarar shawo kan gobarar. To shi kuwa mataimakin shugaban majalisar dattawa Right Honorable Barau Jibrin, sanatan Kano ta Arewa, zai raba takin zamani ta naira 69 ga manoma 41,400 na jihar Kano. Al'umma da dama ne za su rabauta da rabon takin na Sanata Barau da suka haɗar da alarammomi da limaman masallatan Juma'a, sai hakimai daga tai da ke yankin Kano ta Arewa, shugabannin jam'iyya na jihar Kano gaba ɗaya da mazaɓu na Kano ta Tsakiya da Kano ta Kudu. Sanatan zai raban ne don tallafa manoma da sauran al'umma don taimaka wajen ƙoƙarin samar da abinci da rage raɗin tsadar taki kenan ga al'umma baki ɗaya. To labaran barka da su ba da yake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kenan kan Arewa Rediyo 93.1. Tunan gaba kaɗan za mu leƙa ga ƙasashen ƙetare kenan, sannan kuma za mu je ga fage na kasuwanci da ma wasanni kenan, har ma da rana mai kamar ta yau don jin irin abubuwan da suke wakana a kowane lokaci a faɗin duniya kenan. Za dai ku iya kallon mu za ka ɗina shafin mu na Facebook kenan kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran da muke kawo muku. To wani labarin kuwa cikin labaran barka da su ba za a ji cewar yanzu haka ɗin nan dai wani labarin na bayyana cewa sharar lauyan nan masanin tsarin mulki Farfesa Wali Yadudu ya bayyana hukuncin kotu kan turka-turkar masarautar Kano a matsayin wani abin al'ajabi da kuma ban mamaki. Idan za a tunawa, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman na babbar kotun tarayya da ke nan Kano ya yanke hukunci akan kararrakin da aka shigar a gabansa kan rikicin masarautar Kano kan wanda yake da rawanin sarkin Kano. Farfesan ya bayyana cewa abin takaici ne yadda mai shari'ar yanke hukunci kan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam ba tare da duba kan abin da ya shafi dokar masarautar Kano ba. Farfesa Yadudu ya ƙara da cewa hakan bai dace da alƙalin da aka ɗaga alkafarsa zuwa kotun ɗaukaka ƙara ba. To nan kuma kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya kira ga al'ummar jihar Kano da su yi taka tsantsan wajen amfani da ruwan sama wajen sha kenan da sauran ayyukan gida. Dr. Yusuf ya yi wannan kiran ne cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai ta hannun jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar Ibrahim Abdullahi. Kwamishinan ya ce yawancin lokacin damuna na zuwa ne da matsalolin kwalara wanda tun wasu jihohin ƙasar nan ke fama da wannan cuta. Dr. Labaran ya ce ya zama wajibi mutane su riƙa lura da abin da suke ci, musamman kayan lambu da 'yan itatuwa da ruwan sha. Bara mu leƙa ga fage na tare domin karɓar waɗannan saƙonni. Barka Da dawowa daga sashen tala labaran kai tsaye tsallaka ƙasashen ƙetare, inda kotun kolin Amurka ta fitar da wasu sabbin sharuɗa waɗanda ke da manufar daƙile laifukan cin zarafi na cikin gida, cikin su hadda yin amfani da bindiga. Kotun ta sake karkaɗe wata doka ta tsawon shekara 30 wadda ta na mallakar bindiga ga wasu rukunin mutane domin daƙile laifukan cin zarafi na cikin gida. Kotun dai ta soke hukuncin da wata ƙaramar babbar kotun tarayya Amurkan ta yanki a baya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin mai na ƙasa ya ce ya ƙulla wata yarjejeniya tsakaninsa da wani kamfanin samar da makamashin gas mai suna Pay Gas na ƙasar Afirka ta Kudu domin tallafawa yunƙurinsa na samar da makamashin gas a yankunan karkara cikin rahusa a Najeriya. A cewar wata sanarwa da manajan kasuwanci na kamfanin Hub Stockman ya fitar, ya ce shugabannin kamfanin biyu ne suka saka yarji hannu kan yarjejeniyar a madadin ɓangaren biyu. Haɗin gwiwar dai zai taimaka wajen samar da ƙananan cibiyoyin samar da makamashin gas ta hanyar amfani da fasahar zamani domin su riƙa lura da makamashin gas a yankunan karkara a bisa farashi mai rahusa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To za a buga gasar cin kofin nahiyar Afirka mai zuwa ta shekarar 2025 a ƙasar Morocco daga ranar 21 ga watan Disambar 2025 zuwa ranar 18 ga watan Janairun 2026. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka Patrice Motsepe shi ne sar da haka ranar Juma'a, ya ce hukumar tana da ƙwarin gwiwa kan ƙasar Morocco wadda za ta karɓi bakuncin gasar a shekara 2025 sakamakon kyawun yanayinta da kuma tarihinta a ɓangaren ƙwallon ƙafa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.